نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Mutumin da yake cikin yin sallar la'asar sai ya tuna ashe bai yi azahar ba, ya iya mayar da niyyar wannan sallar ta koma ta azahar ya ci gaba? Shatin da 'yan mata a waya, tun da rubutu ne ba magana ba, a iya yi babu laifi? Me hukuncin wanda ya sallah babu hula a kansa? Kaɗan kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za ku ji amsoshinsa a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa waɗannan tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا.
Kafin mu ci gaba, kamar yadda muka saba, malam zai gabatar mana da tambihi, inda a yau za ku ji munin laifi na 47, wato sukar nasaba.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Yana daga cikin manya-manyan laifuffuka da al'imamin Zahabi ya zaƙulo a cikin wannan littafi nasa na Kitabul Kaba'ir, laifi na 47 a cikin jerin gwanon waɗannan laifuffuka shine sukan nasabar mutane. Wannan ɗabi'a tun zamanin jahiliya ake yin ta, taƙama da wane ne ɗan wane ne, ni wane ne ɗan gidan wane, kai kuma iyayenka baƙi ne, ko iyayenka musulunta suka yi, ko sun taɓa aikata wani laifi ko kuma kaza. Akwai waɗanda su kullum ba su da sana'a sai wane bai isa ba, wane bai kai ba, wane ɗan bayi ne, ɗan bauta ne, kaskantacce ne, ba ɗan gari ba ne, ba ƙabila kaza ba ne, kai iyayensa ma musulunta suka yi. Musulunta ma sai an maka gori wata ran a ce kutu babu ne. Mutum zai musulunta shekara da shekaru, amma wata rana sai a ce ai iyayensa sallah suka fara, ko kuma a ce ai tubabbu ne, ko kuma a ce ai baƙi ne, ko 'yan ƙabila kaza ne, ko asalinsu bayi ne, ko ba ɗan cikin ganuwa ba ne, ko ɗan fadala ba ne, ko masu wata sana'a ce da ake ƙasƙanta irin sana'ar, da sauran irin waɗannan ɗabi'o'i waɗanda musulunci bai yarda da su ba. Taƙamarka kai waye a wajen Allah? Ba wanda ya isa ya nuna wa wani ya fi wani in ba tsayawa kai a gaban Allah ya ce ka wuce ba. Akwai aiki jajajir, sai ka tsaya a gaban Allah ya gama maka hisabi, ya ce wuce ka tafi aljanna, sannan ne ka zama wani abu. Amma in ba haka ba, baka da iko ka yi wa wani taƙama akan kafi shi. Manzala ce ku bar wannan domin abu ne mai wari, mutum ya dinga sukan nasaban wani ko kuma yana ɓata darajar wani don ya kare tasa ko ya ɗaukaka tasa a kai. Ya ce man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya mai da shi baya to nasabarsa ba za ta kai shi gaba ba. Sannan kuma Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi girma a wajen Allah a cikinku shine wanda ya fi tsoron Allah, ba tare da la'akari da launin fatarsa ko ƙabilarsa ko garinsa ko mace ko namiji ko babba ko yaro ba. Sannan an tambayi annabi man akramun nas, ya ce atqahum, wai wa yafi daraja kaf a cikin mutane? Ce wanda ya fi su tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halaye biyu suna nan a cikin mutane har yau ana aikata su, amma kuma kafirci ne: suka a cikin nasaba da kuma kururuwa da ihu da boda idan an yi mutuwa. So da haka wannan laifi ne babba, ya kamata mu kare mutuncinmu, mu kare mutuncin wasu, mu kare darajarmu, mu kare darajar wasu, ko mu san cewa sikelin Allah daban yake, sikelin Allah sai an je gaban Allah za a gane a tantance.
Masha Allah. Malam, tambayar mu ta farko a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ta fito ne daga Yakubu Muhammad Rimin Dako a ƙaramar hukumar Bagwai. Da yake cewa malam, mutum ne yana cikin yin sallar la'asar sai ya tuna ashe cewa fa bai yi sallar azahar ba. Yace to ya iya juyar da wannan niyyar ta koma ta azahar ya ci gaba?
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man nasiya salata aw nama anha, wanda ya manta sallah ko bacci ya ɗauke shi bai samu damar yin sallah ba, falyusalliha idza zakaraha, to yayi wannan sallah idan ya tuno, fa innahu lawaqatuha, a lokacin da ya tuno shine lokacinta, fala kaffarata lahu illa zalika, Ba shi da wata kafara sai wannan. Da haka mutumin da bai yi sallar azahar ba ya manta ta sai da ya shiga la'asar, sai ya tuno bai yi azahar ba, to sai ya fasa wannan la'asar ɗin, tunda ya tuno ne a cikin sallar. So kuma ya riga ya fara ta da wata niyya, ba zai canza niyyar daga tsakiya ba, sai dai i fasa wannan sallar sai ya yi wato azahar ɗin.
Sai ya sallama kenan?
Yawa, sai ya sallama ya yi azahar sannan ya tashi ya la'asar. Idan ko sai da ya gama sallar ko kafin ya fara ne ya tuno, kaga in kafin ya fara ne babu matsala, kawai sai ya yi azahar ɗinsa. In ko sai bayan ya gama la'asar ɗin ne ya tuno, to a nan ne malamai suke da ƙauli biyu saboda wannan hadisi. Na farko suka ce tunda ya riga ya yi la'asar ya tuno bai azahar ba, to sai ya yi azahar ɗin kuma ya kuma yin la'asar saboda tartibi tsakanin waɗannan salloli da suke da makotaka, a samu tartibi. Wasu suka ce a'a, ba sai an samu tartibi ba, tunda tunowa ya yanzu, ba wai ramuwa zai ba, a'a, ya san bai tuno ba ne sai yanzu, kuma annabi ya ce lokacin da ka tuno sallah shine lokacinta. Da haka kawai iya abin nan ɗin zai yi, iya azahar ɗin kawai zai yi, ba sai ya sake yin la'asar ba, domin lokacin da ka tuno sallah shine lokacinta. Kuma dama ba wai ganganci kai ba, ba sakaci kai ba, mantuwa ce, baka tuna ba kuma sai wannan lokaci, da haka iya wannan za ka yi. Sun kafa hujja da sallar da annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba ta la'asar a lokacin yaƙin gwalalo. Wani hadisin sai ya zo cewa annabi ya rama ta tsakanin magariba da isha, ita la'asar ɗin. Sai bayan an yi magariba kafin a yi isha aka rama ita wannan la'asar ɗin da ba a samu daman yin ta ba. Kaga kenan an yi ta amma ba a yi tartibi tsakaninta da magariba da take binta ba. Ta shiga tsakanin magariba da isha. So da haka da wannan ne masu ganin ba sai an maimaita ita sallar da take wato jere da wannan ba, duk sanda aka tuno ta a yi ta ita kaɗai kawai. Da masu ganin in dai sallolin nan biyar ne na wuni guda, to sai an jeranta su. Da haka in ka tuno wata sallah bayan ka yi ta gabanta, to in ka tashi sai ka rama ta bayanta kuma ka sake yin irinta don a samu tartibi, a samu jerantawa.
Amma akwai kuma cewa akramakallah idan sun taru da yawa kamar sun kai guda biyar, nan mutum ya iya yin kowace ba a jere ba?
Yauwa, idan na wuni ɗaya ne, wato salloli biyar ne, mutum ya manta wata daga ciki, to malamai sun ce sai an jeranta, wato sai da kai na gabanta. Misali mutum ya yi azahar bai yi la'asar ba, sai da ya magariba ya yi isha sannan ya tuno. Suka ce to sai ya zo ya yi la'asar ɗin ya sake magariba sake yin isha don a same su a jere. Haka na idan mutum kuma shi ma bai yi magariba da isha ba, sai bayan ya yi sallah asuba sai ya tuno, to in ya zo sai ya yi magariba ya yi isha ɗin sannan ya sake yin asuba ɗin. Haka mutumin da bai yi asuba ba sai da ya azahar ya yi la'asar ya yi magariba ya yi isha, kaga ya yi huɗu, sai ya tuno ashe fa ban yi asuba ba. To yanzu ya tashi ba iya asuba kawai zai ba, sai ya sake yin azahar, la'asar, magariba, isha, asuba.
Na'am.
To kaga shi kuma hadisin cewa man nasiya salata aw falyusalliha idza zakara. Idan ka tuno ta ita za ka yi, fa innahu lawaqatuha, lokacin da ka tuno ta shine lokacinta. Haka su malaman sun ƙarfafa hujja da wannan hadisi cewa annabi ya ce lokacin da ka tuno ta shine lokacinta. Haka ita kaɗai za ka yi, ba sai ka yi jeranta su ba, don in ka yi ta a lokacin da ka tuno ta to ka yi ta ne a lokacinta. Tunda wancan ɗin dama ba sakaci kai ba, ba wasa kai ba, ba kuma kuskure kai ba, a'a, mantuwa ce. Ita ko mantuwa ɗabi'a ce da halitta ta ɗan adam, shi yasa Allah baya kama mu da abin da muka yi da mantuwa ko muka yi kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
Na'am. Chatin da 'yan mata a waya, tunda rubutu ne ba magana da baki ba, a iya yi babu laifi?
To chatting ko hira ko tattaunawa tsakani da 'yan mata asali ma dai bai halatta ba, don ba aure ba ne za a yi, ba aurenta za ka yi ba, kuma bai kamata ka dinga tattaunawa da matar wani ko 'yar wani ko ƙanwar wani ko 'yar wani haka kawai ba, saboda wai rubutu kuke. Abin da ka rubuta ma ai ya fi hatsari wata ran akan abin da ka faɗa. Domin ana iya baka uzuri wata ran akan abin da ka faɗa, a ce watakila su ta baki kai ko bacci kake ji ko mantuwa kai ko katobara kai ko kuskure kai. Amma rubutu sai da ka nutsu tukunna ka rubuta. Saboda haka rubutu ya ma fi hatsari wata rana, mutum ya rubuta batsa yana da hatsari, ya ga batsa, duk wata hanya da mutum zai yaɗa batsa ko ya karanta ko ya rubuta ko ya faɗa ko ya yi bidiyo ko ya yi audio na batsa ko ya bidiyo na batsa ko ya rubuta batsa, duk hukuncinsu ɗaya ne. Saboda dai saƙon da ake so a isar ɗin ya isu. Abin da ya kamata maimakon haka, Irin waɗannan shafuka a dinga buɗe su domin ilimantarwa da karantarwa da wayar da kai da yaɗa labarai na gaskiya da wayar da kan matasa akan mahimmancin karatu da ilimi da sana'a da wayewa wajen sanin haƙƙoƙin rayuwa da yadda za a yi zamantakewa tsakanin iyaye da 'yan uwa da maƙota da zamantakewa aure. Amma ba a hure wa yara kunne ta wato chatin ba, ka hure wa yarinya kunne ba aurenta za ka yi ba, mijin aure ya fito ta ce ba ta son sa, kai kuma da ka hure mata kunne kai ko ba aure za ka yi ba, da wasa ka ɗauki abin ko da yaudara. To da haka a kiyaye wannan, domin abin da kake wa 'ya'yan wasu wata rana za a iya wa 'ya'yanka. Ya kamata ko mutum abin da kake gudu na sharri ya same ka ko zuriyarka, ka kiyaye ma wani irin wannan sharrin da kake gudunsa a kanka.
Na'am. Tambaya ta gaba daga Idris Alan Kibiya da ya ce, Malam, menene hukuncin mutumin da ko da yaushe aikinsa sawa mutane sunan banza?
To shari'a ta hana jifa da mummunan suna, baya halatta, bi isa lismul fusuqu ba'dal iman. An hana mutum ya dinga jefa wa ɗan uwansa mummunan suna ko mummunan laƙabi wanda zai zama ya shafi mutuncinsa ko ya shafi rayuwarsa ko ya shafi al'adarsa. Ya kamata a sa mutum suna mai kyau, ko da ma sunan da laƙabin da aka sa wa mutum an ga ba shi da kyau, ana iya canza shi zuwa ga mai kyau. Balle kuma kai ka zo ka laƙaba masa wani suna wanda kuma baya so. Bai kamata a dinga kiran mutum da sunan da baya so ba, ko ba suna ba ne mai kyau. Ya kamata mu kiyaye mutuncinmu da na 'yan uwanmu.
Na'am. Wannan kuma ya ce, Malam, meye hukuncin yin sallah babu hula? Daga Sunusi Garba.
To sa hula kamala ne na ɗan adamtaka da mutunci, amma sa hula ba wani nassi ne ya zo ya ce lallai sai an sa hula ba. To amma an ga cewa a tarbiyyar musulunci akwai sa hula ko sa rawani ko sa hula da rawani. Kamar da Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi yawa akan gan shi da hula ko da rawani ko da hula da rawani, amma baya yawo kansa haka kawai. Al'adar yawo babu hula ko rawani ko hula da rawani aka ba al'ada ce ta musulunci ba, kuma ba al'ada ce tamu ba. Ba mu san wannan abun ba sai da Turawa suka shigo, sai jama'a suka fara ganin kan bature ba hula. Amma za ga soja da hula, ɗan sanda da hula, duk jami'an tsaro kowa da hula a kansa, malamai da huluna, sarakuna, fadawa da maroka, kowa da hula da rawani ko da hula da rawani. Saboda haka al'adar rashin sa hula ba al'ada ce mai kyau ba, amma wanda bai sa hula ba za a ce ya saba wa Allah ko ya saba wa manzon Allah ba ko kuma ya yi wani abu mummuna ba. A'a, bai dai kamata kamar ka ba ka sa hula ba.
Na'am. Malam, waɗanne abubuwa mutum ya kamata ya yi idan aka bar shi ya kwana tare da gawa?
To masu tsaron gawa ai ba abin da ya kamata su yi face kawai dai su tabbatar bata kumbura ba, su tabbatar bata shiga wani yanayi da bai dace ba. Shi ne kawai, amma ba wani abu ba ne don kwana da gawa wani abu ne. An ce ka kula da ita ne watakila ko ka gyara ta ko kar ta kumbura, ko in ka ga alama cewa gurin da aka tattoshe na iska kar ta shiga kafin gari ya waye cikinsa ya kumbura, ka kula da wannan, shi ne kawai. Amma ba wani abu ne na musamman wata daraja ce kwana da gawan ko wani abin tsoro ne kwana da gawan ba. Kawai kulawa da ita ne, watakila ake ga cewa ƙara wani yana kusa kada wani abu ya faru ko ta faɗo, watakila inda aka ɗora ta a kai zai iya karyewa ta faɗo, ko kuma an tattoshe hanci tunda ana sa auduga saboda iska, wani aka bar shi haka ba a ɗora wani abu akan cikin ba, ko abin da aka ɗora akan cikin ya ɓare, kaga iska tana iya shiga cikin ya kumbura, kuma an zo saka shi a kabari watakila wajen kumburin zai iya zama matsala. Shine kawai.
Na'am. Wannan kuma cewa idan mutum ya ji tsoron cewa zai iya makara har a tayar da sallar asuba, ya iya yin raka'atan alfijir tun kafin alfijir ya keto?
To ita raka'atal fajari ai ka ji kai ma ka faɗa raka'ar da ake yin ta bayan alfijir ya keto. Kaga kenan an yi ta kafin alfijir ya keto ba ta yi ba. Maimakon haka in ka san zaka makara ka bari in an yi asuba ɗin ka rama, ko kuma rana ta fito ka rama, domin an samu hadisai guda biyu da suke nuna cewa ana iya rama ta bayan ma rana ta fito. Akwai kuma hadisi da ya zo cewa ana iya rama ta bayan sallah asuba mubasharatan. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Ibn Majah cewa wani mutum bayan an yi sallah asuba ya tashi yana raka'atul fajri, sai Annabi ya ce, asuba kake raka'a huɗu? Ya ce a'a, raka'atul fajri ce ban samu ba nake ramawa. Haka ya zo hadisin Sayyidina Ali, wanda raka'atul fajr ta tsere masa zai iya rama ta a lokacin da zai yi duha, wato lokacin duha zai iya fara rama raka'atul fajr ɗin nan. Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da suka yi bacci a cikin wannan kwari da aka tashi sai da suka fara rama Raka'atul fajri sannan suka yi asuba.
Na'am. Wannan kuma cewa yayi ko cewa ta yi, la'alla mace ce ko namiji, ya ce ƙuraje suka fito masa a gabansa sai yake shafa man darbejiya. Ya ce to yaya hukuncin tsarkinsa yake, dole sai ya wanke wannan man kafin ya yi alwala ya sallah?
To shafa mai ko magani ba najasa ba ce, matuƙar wannan ba zai hana ruwa ya taɓa ka a lokacin wanka ba. Kamar wanka za ka yi, to wannan man ba zai hana ko maganin ba zai hana ruwa ya ratsa ya taɓa fatar ka ba. Amma in ba haka ba shine sai ka wanke. Amma cewan ka shafa mai a jikinka ko ka shafa magani a wani guri ba zai hana ka yi alwala kai sallah ba, kamar yadda ba ma ya cikin guraren da sai an kai tsarki shikenan kawai. Tsarki kuma dama najasa in ta fito a wanke inda ta fito shine tsarki.
Na'am. Mai tambaya ta gaba na tambayar cewa ya halatta abu mai neman maza sallah?
To ɗabi'ar luwaɗi mummunar ɗabi'a ce kuma hali ne mummuna. Bai ma kamata ya zama wanda yake wannan ya zama limamin mutane ba. Ya kamata in an tabbatar da shaida, ba wai zargi ko zato ko tsammani, an tabbatar da shaida, bai kamata a bar mai wannan yana limanci ba. Shi ya kamata kan wajibi ya zo ya sallah. Komai laifin da mutum yake aikata ai ba zai hana shi ya zo ya sallah ba. Amma ya zama jagoran sallah din, wannan duk da ba wai in an bi shi sallah sallah ba ta ba, amma dai masallacin za a yi wa mummunan wato fenti a kuma ɓata wa masallacin suna. Ya zama shi ya jagoranci sallah ko shi ya zo ya bi sallah, wannan duk bai shafi sallah ba. Wani laifi ya aikata, mummunan laifi, wanda ko mun yi bayanin fuskoki wajen guda 30 a baya na wanda aka jarabta da wannan bala'i, hanyoyin da zai bi ya tuba ya daina, mun yi bayanin wannan a cikin mugayen laifuffukan da suka gabata. Amma dai wannan ba zai hana mutum ya yi sallah ba, don wataƙila yawan sallah ɗin ma zai iya hana shi, ko kuma rashin kula da sallar da yinta a daidai yana ce abin da ya taimaka masa faɗawa cikin wannan mummunan laifi. Saboda haka sai a yi masa addu'a, amma dai limanci ya kamata a cire shi a sa mutumin kirki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai wa mutane limanci wanda ya fi sanin Qur'ani. Wanda kuwa ya san Qur'ani sani na gaskiya, ya san ma'anarsa, yana bin sa, ba zai zo ya bage da wannan mummunan ɗabi'a ba. Yace in sun yi ne dai Alƙur'ani, a nemo mafi sani ga sunna. Wanda kuwa ya san sunna ba zai faɗa cikin wannan abu ba. Hakan an tabbatar dan a karewa masallacin ƙimarsa da darajarsa, za a iya cire shi daga limanci a nemo mutumin kirki a sa domin sallar ta yi kima. Ba dan sallar ba ta yi ba ko shi tasa ba ta yi ba, amma dan a darajta masallacin a kimanta sallah, bai kamata a ce wanda iyaɗu kuma ya tabbata da hujja cewa ga abin da yake yi a bashi kuma ya zama shine limami na masallaci yana jan mutane ba.
Na'am. Wannan kuma ta ce yarinyar ta ce ta tsinto kuɗi a waje, da aka shigo cikin gida cigiya sai ta ce wallahi ba su gani ba. Ta ce amma fa da daɗewa, amma kuma yanzu dai abin ta ce ya zo yana damunta.
To gaskiya baki kyauta ba. Wannan abin da kika yi, na farko kin yi ƙarya, na biyu kin ci dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Idan waɗannan mutane an san inda suke, ya kamata ku je ku mayan musu da kuɗinsu. Idan ko ba a san inda suke ba za a same su ba, to a ware kuɗi daidai ƙimar wannan a yi sadaka da su, kuma ki nemi gafarar Allah akan abin da kika yi na rantsuwa akan ƙarya da kuma cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba.
Na'am. Wannan ma dai zancen cin dukiyar ne, akramakallah. Mai tambayar na cewa malam mijina baya nan kuma ya bar min kulawar komai a hannuna, idan ya aiko da kuɗi ana ba ɗan aike wani abu. Ya ce riƙa ɗaukar abin da za a ba ɗan aikin a cikin kuɗina, to ni kuma wata rana sai na bayar a cikin kuɗin mahaifiyarsa bata sani ba. Ta ce malam yaya kenan?
To wannan ba daidai ba ne, ya kamata ki wa mijin bayani cewa kuɗin da kake aikowa idan muka ce za mu dinga bayar da tukwici a ciki to zai zama yana tauyewa. Amma bai kamata ki dinga ɗiban na mahaifiyarsa, ke biki ɗebi naki ba, ki ɗauki saƙon da ya ce a ba mahaifiyarsa ki ba wa wani, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ki tuba kuma ki gyara wannan kuma ki nemi afuwarsa.
Na'am. Malam, mutum ne yake dillancin waya, a bashi waya ya kai ya sayar. To idan ya kai ya sayar wani lokacin yana ɗora ribarsa akan abin da aka ce ya sayar. Ya ce to ya halatta ya ci wannan ribar da ya ɗora ko kuwa duk abin da aka saya ya ɗebo su ya kawo mai wayar? Daga Nasiruddin Rafin Ɗan Nana.
To dillanci iri biyu ne, akwai dillanci je ka siyan min akan farashi kaza zan baka kaza. Wannan wajibi ka siyar yadda aka ce maka kuma a baka yadda aka maka alkawari. Akwai kuma dillancin da za a baka farashi kawai. In gwa wayan nan akan 5,000 5,000 shikenan, ko nawa ka siyar ni dai ka kawo min 5,000.
Don a irin wannan ne ko nawa ya hau kai kana iya riƙe abinka. Amma inda ya baka farashin da zaka siyar masa, baya so farashin ya wuce haka, kuma ya gaya maka kai kuma abin da zai baka, to in ka siyar sai ka kawo masa. Don wancan kamar an haddade maka yadda zaka siyar, kuma an haddade maka abin da za a baka, bai kamata ka saba ba. Can kuma an haddade maka abin da za ka kawo, amma ba a haddade maka abin da za ka samu a kai ba. Ko nawa ka samu, wannan babu wata matsala, domin shi ya baka dama cewa ka je ka ci riba akan dukiyarsa, amma shi ya baka akan farashi kaza.
Na'am. Tambayar mu ta gaba da ta fito daga Sagiri mai caji da ke Ja'in yana cewa ne akramukallah, ya samu liman a sujjadar ƙarshe kafin a yi sallama. Ana yin sallamar kuma sai ya ga waɗansu mutanen sun shigo masallacin za su tayar da sabon jam'i. Yace ya iya sallamewa ya koma ya bi waɗannan mutane da suka shigo?
To in muka ɗauki hadisin amma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu, bai halatta ka yanke wannan sallar ba don ka riga ka samu liman kafin ya sallama. Duk mutumin da ya samu liman kafin ya sallama, to ya samu wannan sallar. To dama jam'i kake so ka samu, kuma anan ma ka samu, kawai raka'a ce ko ɗaya ne baka samu ba, amma dai ka shiga cikin sallar da kai aka yi sallama. Da haka sai ka tashi ka ci gaba da yin sallar ka, ba sai ka yanke kuma ka je ka bi wani ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ku je sallah ku je mata da nutsuwa, kada ku je wa sallah kuna gaggawa ko kuna gudu. Abin da kuka samu ku sallata, abin da ya tsere muku ku rama. Kaga muka ɗauki umumin wannan hadisi ya nuna mutuƙar ka riski liman kafin ya sallama, to ka shiga cikin wannan sallah da kai aka ƙarasa ta. Da haka sai ka tashi ka ci ko abin da ya tsere maka ko ka yi abin da baka samu ba.
Na'am, wani idan ya shiga masallaci ya ga liman a zaune ana tahiya, kawai sai ya yi tsaye ƙerere ya jira ya ga wai ta ƙarshe ce wannan sallama zai domin shi ma ya tada wata ko kuwa.
To kaga wannan ba daidai ba ne. Abin da yake kawai in ka zo ka tarar da liman kawai ka shiga sallah. Mutuƙar liman bai sallama ba, to ka shiga sallah kawai.
Na'am. Wannan ya ce malam, naji an ce idan za ka auri mace ana so ka fita abu uku, ita ma ta fi ka abu uku. Waɗanne abubuwa ne?
To wannan ba wai nassi ne ko aya ko hadisi cewa za ka auri mace tafi ka abu uku, ka fita abu uku, ku yi tarayya abu uku, sannan ba doguwa ba gajeriya ba, ba baƙa ba ba fara ba. Duk wannan hikimomi ne na malamai, kuma wajen fassara hikimomin akan samu bambance-bambance tunda ba aya ce ko hadisi ba. Wani na ka fita abu uku tafi ka abu uku, wai ma'ana ka fita kuɗi, ka fita ƙarfi, ka fita shekaru. Ita kuma tafi ka son ka, tafi ka kyau, sannan kuma tafi ka haƙuri da juriya. To wannan dai kamar hikima ce ta malamai da suke ganin akwai abubuwa kamar yadda ake gaya mace ne, ki kiyaye masa abu huɗu, ki kiyaye ma bakinsa kada ya ci abincin da ba daɗi, ki kiyaye masa kunnensa kai ya ji mummunar kalma, ki kiyaye masa hancinsa kada ya ji wari, ki kiyaye masa idansa kai ga abin da baya so. Kaga ai duk dabaru ne na rayuwa, ba wai aya ce ko hadisi ba. Wai doguwar suna nufin doguwar tafiya, matar da zaka auro ta a kilomita 1000 ko 600 ko 500, in za ta ganin gida matsala, in za a zo mata matsala, in za ta matsala saboda nisa. Wai kuma gajeriyar ta dab da gida wacce ga gidanku ga gidansu. Saboda haka kullum ana haɗe da juna, ƙyar an shigo gida, ƙyar ta shiga gida. To wannan shine duk abin da suke faɗa, wai doguwa ɗin doguwar tafiya, gajeriya kuma gajeriyar tafiya dab da gida. Sannan kuma ku daidai abu uku ya zama cewa kana da lafiya tana da lafiya, kana da haƙuri tana da haƙuri, kuma kana son ta tana son ka.
To Allah ya samu dace, amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, wanda kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, amin. Da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.